To yanzu misali, ga ka kai Sharfaɗi, ina da ganin kamar waya ce a hannunka. Misali, zan iya cewa al'ummar jihar Kano, muna gabatar muku da wata ingantacciyar waya sabon zuwa, wadda ta zarta dukkanin sauran wayoyin hannu da ake amfani da su a yanzu. Wayar da ta ƙunshi kaza da kaza da kaza, sai ka jero duk abubuwan da wayar take da shi, yadda zai ɗau hankalin wanda kake so ya ji ya zo ya saya, domin ta bambanta da sauran wayoyin kamar yadda na ce. Kaga idan kai haka, ka zo da sabon sauyi da kuma abin da watakila wani yake so wayar ta zo da shi wadda wata wayar ba ta da shi. Ni an haife ni a garin Kachako, kuma na yi primary a garin Kachako. Sannan na yi makarantar secondary, ko in ce na kammala makarantar secondary a Panshekara. Na shiga Kano State Polytechnic, na samu shaidar diploma. Kafin nan na samu certificate a kan harkar tsara fina-finai da kuma yadda ake tsara shiri na rediyo, wato TV and radio production. Na samu aiki a gidan rediyo na jihar Kano, wanda har yanzu a nan nake gudanar da aikina, wato Kano State Radio Corporation kenan. So a taƙaice wannan shine tarihina.
Ina ka samo sarautar sarkin samari?
To sarauta tasowa ne, gado ce ita, gadarta aka yi, kuma a lokacin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya amince a yi min naɗi na sarautar sarkin samari a shekara ta 2018 kenan, wanda aka yi min naɗi kuma a shekara ta 2019. So wannan shine a dalilin samun sarautar sarkin samari, amma dai tana da nasaba da kuma bayan ka gada akwai kuma wasu aikace-aikace da na riƙa yi, musamman a ƙaramar hukumar Takai, ƙaramar hukuma ta. So wannan abubuwa da muka riƙa yi suna daga cikin abubuwan da suka ga dacewar su bani sarkin samari, tunda an shiga cikin al'amura na matasa, ana jibantar lamuransu, kuma ana wato ba su shawarwari da samar musu da hanyoyi na yadda za su sami ilimi da kuma wato ayyukan yi da dogaro da kai. Saboda akwai tsari da a lokacin da muke yi na wayar da kan yara waɗanda suka gama secondary school da kuma ba su JAMB da yi musu training na yadda, tunda yaranmu da yawa za ka ga ba su da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta. So a lokacin za ga yaran muna tara su a koya musu kwamfuta ɗin, tunda da kwamfuta ake zuwa a rubuta jarabawa ta JAMB ɗin ta shiga jami'a. To kuma da yawa yaran ma wani bai taɓa kunna kwamfuta ba. To kaga ko a ce baka taɓa kunna kwamfuta ba kuma zaka zauna kai jarabawa rana ɗaya a cikin 'yan awanni, kaga abin zai bada matsala. To muka ga dacewar to mu fara koya musu ilimin kwamfuta ɗin, na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma mu ba su wato wasu hanyoyi da ake bi a cikin tsarin yadda ake rubuta jarabawa ta JAMB. To haka muka yi, muka koya musu kuma muka ba su shawarwari, muka koya musu yadda ake zama a rubuta jarabawa ta JAMB akan na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda duk shekara muna ba da wannan abin. Akwai lokacin da bana manta da aka yi maganar N-Power. Za ka san lokacin mutane suna ta ƙorafi, mutanen arewa ba samu N-Power ba, mutanen waye ba samu N-Power ba. Daga ƙaramar hukuma ta kai a lokacin first batch mutum 13 ne suka samu. Na ji ciwon abin a ce mutum 13 ne suka samu, duba da mutane kusan 1,000 da wani abu ne suka yi applying. Sai na tunani, sai na samu mai girma Baradan Kano, Yana minista na harkokin cikin gida a lokacin, Janar Abdulrahman Bello Dambazau. Na ce mishi, to ƙaramar hukumar mu mutum 13 ta samu a N-Power. Sai ya tambaye ni shawara, to ya kake ganin za a yi? Na ce duk wannan yana da nasaba da yaran mu matasa ba su iya kwamfuta ba, ba su da iliminta. Duk abin da za a yi wanda za a ce cikewa za a yi online da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, to ba su da wayewa akan wannan abu. Ina ba da shawara ka ba da kuɗi a siyo kwamfutoci da modem da printer da dukkan abin da ake buƙata. Mu je town hall na local government mu yi installing waɗannan kayayyakin, a kira yara daga ko'ina su zo mu ga me suka karanta, me kuma za mu cike musu neman N-Power. Haka kuma aka yi. Take a wurin ya ba da kuɗaɗe, aka je aka so kwamfutoci da generator da printer da modem. Muka je town hall na Takai Local Government muka yi installing, aka kira yara, sai da muka yi kwana 7 muna yi. Yara suka yi, aka yi da yawa. Soft copy da hard copy na bashi. Na ce mishi to ga abin da aka samu. Ya ce min to ba matsala. A lokacin ya tura ni ofis ɗin Maryam Uwais a cikin Bila, ba na manta, tana kula da social investment program. Muka bata. Da aka zo second batch, duk Kano ba local government da ta samu adadin mutanen da Takai Local Government ta samu. A baya ta samu 13, yanzu kuma ta samu 213. Da muka buga a arewa ma ba local government ɗin da ta samu adadin da local government ɗinmu na Takai ta samu. So sharfaɗi irin waɗannan abubuwan su ne muka yi ta yi, aka ga dacewa aka kai sunan wurin mai martaba sarki a lokacin, Muhammad Sanusi na biyu, aka amince kuma aka sahale aka yi mana sarautar sarkin samari. To kaji dalilin da ya sa baya ga na gaji sarauta kuma ga abin da ya faru, na samu sarauta ta sarkin samari a lokacin.
Masu sauraron kafafen yaɗa labarai a Kano sukan ji muryarka, musamman a sha'anin da ya shafi sanarwa ko tallace-tallace. Ya aka yi ka tsinci kanka a wannan fage?
To tunda Allah ya kaddara mun tsinci kanmu a wannan sana'a ta aikin jarida, to aikin jarida yana da faɗi, kowa da inda ya ga ya dacewar ya yi. Kuma ko me kake yi, kana da passion na abin, shi yasa kake yi. Na tsinci kaina a harkar tallace-tallace saboda ina da sha'awa. A lokacin in na ji su Malam Manu suna yin talla na Kabo Air, a dawo lafiya, irin waɗannan tallace-tallacen, Allah ji kan Malam Manu, suna bani sha'awa. Ina ga ina da sha'awar nima na yi. To wannan abin ya sa na ce to nima bari in faɗa wannan fagen mu ga me Ubangiji zai yi mana a ciki. Kuma alhamdulillah Ubangiji ya mana komai. Alhamdulillah, mun gode mishi da wannan ni'ima da ya mana a tsarin tallace-tallace. Kusan kowace rediyo ka buɗe, insha Allah za ka ji muryar mu muna gabatar da talla. To yadda aka yi na fara, tunda ina da sha'awa, na nemi waɗanda suke yin abin. Na ce musu ina da sha'awa zan yi. Aka bani shawarwarin abin da zan yi ɗin, kuma na fara yi. Kuma alhamdulillahi tunda Allah ya sa na iya wato Adobe Audition.
Gyaran sauti kenan.
Gyaran sauti. To kaga wannan shi ya bani dama. Sai na zauna sai na rubuta script na talla. Ba sawa aka yi ba saboda dai in gwada ɗin. In na rubuta sai in hau kan kwamfuta na yi voicing ɗina, na zauna na yi editing, na ji abuna ni kaɗai a karan kaina, eh ya yi min ko bai min ba. To daga wannan akwai tsohon darakta Mutaru Uba Tela, sai ya ce to tunda za ka iya, bari za mu riƙa baka tallace-tallace sai ka fara yi mana. So sai shine mutum na farko da ya fara bani talla, na fara yi masa kuma ya biya ni kuɗin aikin da na masa. To daga nan abin ya soma har izuwa wannan lokaci. To ka ji abin da ya faru.
Saboda masu kallo su tuno cewa lallai Hashimu ne a nan, wai ya kake in za ka gabatar da irin waɗannan sanarwa ko talla?
To ka san waɗannan abubuwan talla, wanda yake so a tallata masa kayansa shi zai zo gare ka ya faɗa maka ga irin abin da yake sayarwa, yana so a tallata masa. To daga irin abin da yake sayarwa ɗin in ka duba, to da shi zaka gina rubutunka na abin da zaka tallata. In ka rubuta script ɗinka, to sai ka je studio sai ka yi. Kuma talla ka san akwai solo wanda muke murya ɗaya, misali ni kaɗai zan yi ni kaɗai. Akwai wanda zaka ga maybe ana yi da yara, akwai wanda za ga murya biyu ce, drama, Imma mace da namiji ko kuma matan zalla in abin da ya danganci matan ne, ko mazan zalla. So ire-iren waɗannan tallace-tallacen haka za ka gansu suna nan da yawa, waɗanda wanda yake da abin da yake so a tallata masa shi zai kawo maka. To abin da aka kawo maka ɗin shi zaka zauna kai nazari, sai ka ga to ga yadda zaka rubuta script ɗin wannan tallan, yadda shi zai ji ya masa, yadda kuma wanda in aka sa a rediyo za su nemi gurin da ake sai da wannan abin ko ake yin wannan abin, ya ɗau hankalinsu wannan tallan, su je sai su nema sai su saya.
Wani salo za ka iya gwada wa masu kallo saboda suna cewa kai ɗin ne daga cikin salon da kake yi?
Salo na talla?
Eh.
To yanzu misali, ga ka kai Sharfaɗi, ina da ganin kamar waya ce a hannunka. Misali, zan iya cewa al'ummar jihar Kano, muna gabatar muku da wata ingantacciyar waya sabon zuwa wadda ta zarta dukkanin sauran wayoyin hannu da ake amfani da su a yanzu. Wayar da ta ƙunshi kaza da kaza da kaza, sai ka jero duk abubuwan da wayar take da shi, yadda zai ɗau hankalin wanda kake so ya ji ya zo ya saya, domin ta bambanta da sauran wayoyin kamar yadda na ce. Kaga idan kai haka ka zo da sabon sauyi da kuma abin da watakila wani yake so wayar ta zo da shi wadda wata wayar ba ta da shi. To kusan kamar haka ake tsara talla kuma ake yin sa har ya je ga masu sauraro su ji suna da sha'awar su nemi wannan abin da aka tallata su je su saya.
Wai ina kake zaƙulo kalmomin da kake amfani da su?
To kalmomi ai duk mutumin da yake Bahaushe ya rayu a cikin Hausawa, zai ya zauna da manya kuma magabata, to zai tsinci kalmomi na Hausa waɗanda ake amfani da su, imma na yanzu imma na dauri, wanda za ka haɗa su ba da sha'awa. Kuma shi a talla ana aran harshe da yawa. Wataƙila za ka ji a wasu tallukan da na yi, wataƙila za ka ji na taɓa amfani da harshen Fulatanci ko na taɓa amfani da harshen Yarabanci, ko kuma ni mutumin Kano ne, Hausar Kano nake yi, zan iya aro Hausar Sokoto sai in yi amfani da ita domin na ƙawatar da wannan tallan da nake yi. To da haka ake gina tallan da irin waɗannan kalmomin da kake tambaya a kansu na Hausa waɗanda za su ba da abin da ake so.
To ya batun iyali?
Eh, ina da aure, ina da mata guda ɗaya 'yar aljanna, insha Allah, 'yar albarka. Ina da 'ya'ya kuma guda huɗu, Musab, Musayif, Muhammad da Mu'ina. A shi wannan talla, Sharfaɗi, akwai wani abu da ya taɓa ban dariya. Lokacin da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya fara yin gadan nan ta ƙofar ruwa. A lokacin an ce mu tallata gadar, ita gadar kanta mu tallata ta. Ni da Kabiru Getso muka yi. Muka sa kukan mota, Kabiru yana ihu, muke tambayarsa me ya faru, yake cewa an ɗauko shi ne an kashi birnin aljanu. Aka ce masa aljanu kamar ya? Sai ya ce eh, ga wani abu can yayi kaza, nan titi yayi kaza, nan titi yayi kaza, ni ban taba gani ba, wannan a birnin aljanu nake, ku taimaka min jama'a ku cece ni, daga Katsina nake. Na ce masa a'a, kwantar da hankalinka, ba birnin aljanu kake ba, kana cikin Kano, wannan gada ce wadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mai fuka-fukai, ka gane? To wata rana na je shan mai a gidan mai, sai wani mutum ya ce wa wani, ina tallan nan da an sa kake dariya? Sai ya ce eh, kaga wanda yayi, wallahi ban san shi ba, dukkan su biyun ban san shi ba. Ya ce to a buɗe motarsa a cika mai ita da mai, saboda jin daɗin wannan tallan da nake. To kaga kenan duk abin da mutum yake yi ya riƙe shi da muhimmanci, akwai albarka. Haka bana mantawa ta rana wani aboki na yi min waya yake cewa yanzu na ga sunanka a Daily Trust, kana cikin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Na ce a ba ni ba ne, ban nema ba, kuma ni ba wanda ya ce min gashi ya sa sunana. Ya ce wallahi ga sunanka na kaza, ya screen ya yi snapping ya turo min a waya, na duba na gani. Sai bayan nan sai aka yi kira na da yamma, da Allah ina magana da wane ne? Na ce eh shi. Da Allah muna neman ka Abuja rana kaza, kana cikin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Contact and Mobilization Committee. Kaga me contact and mobilization take nuna maka? Isar da saƙo ko tallatawa ko jan ra'ayi ko jawo hankali ga wani abu. Na je Abuja, aka ɗan yi meeting da waye da sauransu. So irin waɗannan abubuwan, kaga tallan ne ya sa da shi aka san ni, da shi kuma aka yi min wannan abin da aka min. Kaga zan ji daɗi kawai in je gidan mai a ce ga wanda ya kaza, kawai a zuba min mai ha kurin, ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. So duk abin da mutum yake yi, in ya riƙe shi da muhimmanci kuma ya yarda sana'a yake yi a kai, to Allah zai shiga cikin lamarin kuma Allah zai dube shi. To kuma a harkar talla, kamar yadda ka tambaye ni, ni ba abin da zan ce sai dai in yi godiya ga Ubangiji. Alhamdulillah, ya yi mun komai, ba ga iya talla ba, akan harkar wannan aiki na jarida. Alhamdulillah, mun tsaya mun fahimci aikin daidai gwargwadon abin da za mu iya, kuma alhamdulillah mun ɗan yi abin da muka iya, kuma muna yin abin da muka ga za mu iya akan tsarin wannan aiki na jarida. Ba abin da za mu ce ma Ubangiji sai godiya. Akwai abubuwa da yawa da suka faru masu yawa a cikin tsarin aikin da za mu gode ma Ubangiji, amma dai alhamdulillahi.